A wannan zamanin da muke ciki, ko masinja kake ko direba kake, riko da addini iya da wahala, balle idan ya zama watakila an san ka fiye da haka, ko kuma ana iya kallon ka a cewa na ne. In mutum ya yi wasa a society mu, ba zai iya bauta wa Allah ba, zai ji tsoro. Yau muna da waɗanda saboda tsoron kar a zarge su da addini, musulmi za ka ce masa "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh," sai ce "Yauwa dai, bismillah, you can sit here." Wai bai so ya amsa sallama saboda kada wanda ba shi ba ya zama ya zarge shi ko bai yadda da shi ba. So muna cikin zamanin da riko da addini ya tabbata kamar riko ne da garwashin wuta. A ko ina kake kuma da kowa kake mu'amala, in za ka yi riko da addini kana tsoron zargi, to addinin ba zai yi ba. Gara ka riƙe addinin ka na hakika, wanda zai soka ya soka akan addini, wanda zai ƙi ka bismillah ya je abin da yake so. Amma shi addini ba a compromise a kansa, saboda shi ne ribar duniya, kuma wallahi shi ne ribar lahira. Dukkan rayuwar duniya ga kowane mutum aka ce babu addini, wallahi duniyar ta lalace masa. Kuma duk bare lahira, lahira kan duk wanda ya tunkare ta bai da addini, to ai taba ma guje ne. An ce abokin gaban ka ya mutu, ya ce tukunna ma. Aka ce me faru? Ya ce sai ya je lahira an koro shi, an ce babu sunansa a list gaba ɗaya ma, ba a san da zuwansa ba. Wato ya je lahira ma a yadda da a karɓe shi ya zo, ko da wuta zai je karramawa ne. Shi burinsa ya je lahira a kore shi, a ce babu kai a nan, ba a ce mana kana zuwa ba, tafi kawai.